Kun ga yanzu ƙarfe 1:30 za su fara aikin nan yanzu. Saboda haka idanunku ya kasance gabas da yamma, kudu da arewa a cikin wannan makabarta. Suna zuwa ku tabbata an yi takin kwaba an kama su. Duk inda aka ga motsi, to kar a abun nan a kai farmaki gurin.
Yallaɓai.
Eh?
Makabarta fa kace?
Eh mana.
Gawaki zan fara kama? Sorry, sir.
You are under my custody.
Yes, sir.
Ha? Who are you, by the way? Kana wani abu? AM FM Studio Mino over. Kai! Mai wadaran banza, mai wadaran wofi. To asirin ku za ta abin da ku binne na taune shi.
Yallaɓai, ko kafiri ya san gawa. To in bincike za ka yi akan wannan gawa, ka bari in mun kai shi makwancinsa, in mun dawo sai kai bincikenka.
Yallaɓai, abin da Malam Liman ya faɗa haka ne, kuma ga yaran nan su ma 'ya'yan mamacin ne, su ma aka faɗa.
A wannan bayanin da ka yi bai hau ba, kuma ina tabbatar muku asirin ku ya tonu. This gawa must come down ko in buɗe wuta akan ku.
Bayan labai ana baka haƙuri, ko zamanin Fir'auna yana bari an yi mutuwa.
Shut up! Shut up! I am very much intelligent police. Na san abin da nake yi. Ba wannan shine abu na farko ba. Bari in gaya ma. Kai, a kudu har coci na shiga. Ne yau fada dukan tsiya, ashe ɓarawo ne. Jama'a sai gane shi. I am very intelligent person. Na san me nake yi. Ka ɗauke ni sha sha sha.
Kai, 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 ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku sauke, ku sauke. Ku sauke, ku sauke.
Bring the gawa down. Kuma wallahi hawayen kamar na gaske. Wallahi za ka rantse na gaske ne. Sit down. Ko in buɗe ma kanka. Makarecin banza, makarecin wofi. Yes! Dan Allah ka dubo dattijan nan inda ka san gaske. In za ku yi fim, ku dinga neman daraktoci manya-manya, ba ƙanana ba.
Yallaɓai, ba zancen fim ba ne, zance ne na gawa.
Na tambaye ka. Akwai manya-manyan daraktoci, amma very much unfortunate. Sai kuka ɗebo. I'm sorry. Ya sunan fim ɗin? Kai shafa. Bring it on.
Ba gidan nawa?
Wagiri. Drama ce fa.
Inda kake ji da wannan bindiga haka nake ji.
Na ce ya sunan fim ɗin? In kun gama za ku kai hukumar tace fina-finai ko? Saboda akwai doka da muka saka. In ka gama fim akwai tace fim.
In binciken za ka yi kawai ka sa hannu man ka dudduba ka gani.
Yallaɓai. Ga wannan ta gaske ce.
Wallahi ta gaske ce, na gani. La qadiran wa maridan wa Yau da
Ba za ka ga yadda za a yi. Maliman.
Yaro.
Dan Allah, dan Annabi.
Ran!
Dan Allah, dan Annabi ku ya sun zo.
In!
Rin. Wani wallahi. A dinga mu a guje haka ce wanda suka kisan kai. Kai kuma da yake mahaukaci ne kai. Ka mai da ni mahaukaci a cikin mutane har da duka.
Ya larura ce, oga. Yallaɓai. Dan ba na yi ma haka ba. To da hukuncin kisa ne ya kama ka a wajensu.
Eh, to haka ne. Amma duk da haka za ka ci ubanka. Ina tabbatar maka.
Yallaɓai. Ai larura ce.
Larura da tsabga? Da tsabga ake larura? Ba zan ƙyale ka ba, wannan sai na ci ubanka sosai.
Sa!
Eh, easy.
Ai ko idan kai min wani abu. Oga na sama sai ya ji.
Wannan magana a batta.
An batta sa. Yes sa! Ai a gabas ɗin ma ranka ya daɗe. Bakin boda za su kai ka.
Eh. Bakin boda?
Sorry sa.
Waye wancan?
Hello, Saminu, dan girman Allah dai kar ka takura wa rayuwata. Akan katin 500 shine zaka addabe ni ka takura min da kira? Kaga dan Allah zan kira ka. Me haka ne? Sai ka ce wani sabon yarima? Ha, ina? Ba kuɗi na gani yanzu kina ƙirga ba a nan?
Ba wani kuɗi, idan ki ne dai nuna miki.
Oh, idanuna ne suka nuna min haka ko? Zan tabbatar miki da cewa ina gani. Zan nuna miki cewa idanuna suna gani.
Tsaya, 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 kar ki kada ni. Ba wasu kuɗi ba ne.
Fito da su.
Ga su.
Ina kika samu kuɗaɗen nan haka?
Jiya aka kawo min wannan kuɗin har gida. Nuna miki cewa halama cewa na fi ki farin jini ta ko'ina.
Farin jini kuma inna? Kin ga kawai ki ce min kin shiga adashin matar mai gari ne, ke ce ta farkon kwasa aka kawo miki naki har gida.
Wallahi ko kaɗan. Wani alhajin birni ne izo i kawo kuɗin nan har gida.
Alhajin birni?
Kuma za ki gan shi.
Ai sai a bani nawa kason ko ina.
Ina fa za a baki
Wallahi kin ga dama ina so in wannan.
Na fi ki farin jini.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah to, inda dai zaki san na fi ki farin jini. Gashi nan har gida ake kawo min kuɗi. Ke kina zaɓe zaɓe. Alhajin birni har gida aka kawo wannan kuɗi. Kina can kina ballagazanci.
Tana zuwa a dafan ita.
Kuma kai ka koma, Saminu?
To ai ban in dai akan ki ne yanda ke gogaggiyar mayaudariya, to wallahi amma Tanimu ma zan tashi dan kuɗi na ya.
Ai yaudara ma iyawa ce.
Ku sungume ta aka idan ba ta tafiya.
Anya ko malam, ma amsa wannan cin zarafin da kai mana?
Ko ku amsa ko kar ku amsa, ba zan gaza samun abin da ya kawo ni ba.
To, in ma hujjar ka dai baka san sana'ar mu ba, a matsayin ka na musulmi muna musulmai ka mana sallama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Gajere Mai Sa'a. Na zo da alkhairi ga wanda suka aikata alkhairi.
Mu kenan, eh mu kenan. A inda aikin alkhairi ne, mu kenan. Eh.
Ina neman gidan wani Biliya Dattijo.
Biliya tsoho dai. Don wannan biliyan da kake nema ba shi da nagartar da za a ce masa dattijo. Sai dai tsoho.
Ka sani dattijo ne a wurinsa kafin ya mai tsiyar.
Ko kuma shi ya biya bashin tsiyar da ya a baya ba?
Oh. Oho. Oho.
Kusa da kaka har gida.
Za ka samu tukuici mai tsoka da abin da na girbo a wajensa.
Ai kuma ni ka san matsala ɗaya, ba na ci abin da ban noma ba. Amma dai ka sani kafin karɓi wani abu a hannun Biliya mashahurin macuci ne.
Kaga malam, in ko har ka karɓi wani abu a hannun Biliya, komai ƙanƙantarsa, to lalle kuwa Basirarka ta kai basira, ƙwaƙwalwarka abin a duba ne.
A raka ni gidan tsoho Biliya.
Yanzu yadda na fita na bar gidan nan haka na dawo na same ki kina zaune. Na tabbata baki girki ba. A magana nake, kina zaune kina ji na kin kashe mun kunne. Wannan ai wulaƙanci ne. Irin wannan hakilan addu'ar da kike yi, da kina fahimta, ki bi mijinki sau da ƙafa, ki yi mishi biyayya, sai addu'ar taki ta samu karɓuwa cikin sauƙi.
Haba malam, yaya ina gabatar da buƙatata ga mahaliccina, zaka zo kai ta min hayaniya kamar yadda ka fita kana yi? Wai yaushe zaka sauya halinka ne malam? Ko ka manta da zaka fita gidan nan baka bani ko na cefa ne ba?
To hayaniya ma nake yi kenan. Hayaniya nake yi kenan. Ko ce miki aka yi idan aka yi addu'ar dawowa ake yi a zauna ba tare da an yi aikin sisi ba? Wato na fahimci ke jira kike yi a jeho miki kuɗi daga sama kina zaune.
Ko ɗaya, addu'a nake Allah ya shirye ka, ya kuma sa ka ciyar da mu da halal.
Oh, to. Irin wannan addu'ar taki ce take sa nake ficewa ta a gidan nan ba tare da na bar muku komai ba. To irin hassada da kike min a gidan nan ta fara fitowa fili. Ina ruwanki? Ina ruwanki da kuɗin da na shigo da shi gidan nan? Naki ne ko nawa? Kuɗina ne, gidana ne. Sai dai ki mutu, duk baƙin cikinki. Sai dai ki mutu. To shikenan. Yanzu ma nan da kike gani wannan jakar tawa kuɗi ce, kuɗi ne a ciki. Na ga shaƙiyin da zai taɓa min jaka. Yanzu yarinyar nan sai da ta ɗauki jakan nan ta shiga da shi ciki, ban ce ta ɗauka ba. Mero! Mero! Wa ya ce ki ɗauka min jaka ki shigar da ita ciki?
Malam, wani jaka kuma? Bayan na tafi na barka da jakarka a hannunka. Wani jaka kuma?
Kina nufin ki ce min cewa ba ke kika ɗauki jakan nan ba? Daga ni sai ke a gidan?
Ni gajere na sarki katafila muke amma aikin sata. Ce kowa ya leƙa gidanmu sai mun leƙa nasa. Arna mu suke jira amma suna tare da mu a gaba. Kai! Wato da a ce daga cikin ku wani ya saka min gasa, da tuni na cinye ta. Wannan ita ce jakar Biliya wadda take cike da kuɗin al'umma da ya cuta. To ga jakar a hannuna.
Lalle ka cika babban ɓarawo na irin littattafan baya da ake rubuta. Cikin ƙarin lokaci ka je ka sato wannan jakar?
To ai daga cikin satar da nake, wannan ita ce sata mafi sauƙi da na taɓa yi. Ya aje jakar ya shiga ban ɗaki, matar kuma ta shiga cikin ɗaki carab. Sai na ce ba ni waje.
Amma ki ce ba ke kika ɗauki jakan nan ba? To, ki tabbatar da cewa eh kina min hasada. Da baƙin ciki ya fara fitowa fili, ya ma fito. Ya fito fili. Ina mai tabbatar miki da cewa daga nan kuma ki tafi gidanku.
Kai baka tunanin cewa zai zargi matarsa? Kuma wannan sata taka za ta iya silar kashe aure? Sannan Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haba malam ɓarawo.
Akwai alamun haka, akwai gyara cikin wannan satattawa, amma ku jira ni, zan je in wanke matar tasa kuma zan dawo da jakar da yardar Allah.
Yawwa babban ɓarawo, yawwa gajere ɓarawo. Allah maka albarka, Allah maka albarka gajere ɓarawo.
Banza. Amma alaikum salam. To, iko Allah. Kuma na shiga da jakan nan gida fa. Na shiga da ita jakan nan gida, na shiga da ita gida.
Ba za mu ce rikicin tsufa kake ba, amma da alamu akwai ruɗu a jikin al'amuranka. Ya kamata ka ringa samun bacci isasshe, domin wannan jakar a gindin bishiya ka batta. Sai na karɓa, da ke ni na game jakar na dama da ita.
Allahu akbar. Allah ya maka albarka. Na gode. Wato da ana samun matasa irinka, da ƙasarmu ta ci gaba.
Alhamdulillah ana samu, amma sai dai ba mu da yawa. Kai dai a ci gaba da kula kuma a san ya kamata.
Kai, na gode. Shikenan, sai an jima. Yawwa.
Kaga, zo mana. Kawo jakan nan.
Kuma?
Abin da yasa na ce kawo jakan nan, domin in tabbatar ma da gaskiya ta ne, ni mai gaskiya ne. Ka shiga gida ka ɗauko min biro da takarda in yi rubutu, ka sa hannu in sa hannu, saboda yara sun ganni lokacin da suka ce min jaka ka ce. To kaga idan ka sa hannu na sa hannu, to alhamdulillahi gaskiya ta ta fito, sai in baka wannan jaka ka tafi da ita.
Haba, haba, ba wani abu wallahi, ba komai, wannan ba komai, bari in ɗauko biro da takarda. Eh.
Tashi, tashi, tashi mai wadari kawai, tashi wadari. Kuɗi na, so.
Wani irin abu ne wannan? Ka zo sai ɓata mana lokaci kake. Ka ce sati ɗaya ka ɗauka domin ka yi wannan aiki. Amma ka duba ga yanzu mun tafi wajen wata guda. Nawa muka kashe, nawa muka ɓatar akan wannan abun. Allowances da muka cire, kuɗin mai da muke baka. Mun kashe kuɗi ba over 20,000 naira.
Ofisa, ka gane, ni fa dama zaman ƙauyen nan daddagura kawai nake yi, haƙuri kawai nake yi. Na fi wayewa tsakanin Ibadan, Lagos. Yanzu ka ga Ibadan na shekara 8. Oyo Olaka na shekara 9. Na gangara na shiga Benin na shekara 9. Idan ka gangara ranka yaɗe a Ogere shekara ta 12. Ranka yaɗe a Ogere shekara ta 12. Na gangara idan ka wuce Lagos na shiga Ghana, Togo, Cameroon, Chad, duk ba inda ban shiga ba ni aiki ranka daɗe. Sannan in ka dawo ranka daɗe ka shiga ta wajen Gaya, daga Gaya ka shiga wajen da 'yan kwana-kwana eh.
Ba don surutunka da ƙaryarka ba, da ka fi haka.
Gaskiya ne. Ranka daɗe, ka ba ni kwana ɗaya tak ne maka alkawari ka rubuta. Keep it in your record. Duk wani ɗan iska na garin nan, police station ɗin nan sai an gina sabo dan sai je mana kaza. An cika mana su. Tab! Tab! Da yan iska a police station na da sai makare shi ma ƙil da yan banza.
Inspector.
Yes, sir.
At your own time.
Yes.
Amma abin da nake so da kai.
Yes, sir.
Na baka kwana 3. Ka tabbata barayin nan sun zo hannu. Kwana 3, 3 days. Tabbata kun yi ƙoƙari akan wannan.
An kamar kai ne.
Zan fita zan je wajen Hajiya zan gaida ta.
Ok, ranka daɗe.
So duk wanda ya zo sai a gaya mai jira ni ba daɗewa zan ba.
An gama da kai ne.
Ku je.
Gama da su.
To kuma dai ka san ba inda za mu samu mai a nan kusa ko? Me kake so mu yi to yanzu?
Kin san kuma 'yan sandan su ke ni babu ko sisi a jikina, mantawa ne fa mun na tsaya ATM mu ciri kuɗi.
To ni ma kuma ka san sun karɓi kusan 200,000 a hannuna.
Wannan ki kwantar da hankalinki, ni zan mayan miki da su, kuma shi kansa yawa. Kuma ke ma banda abinki aikin huta da natin sa. Ga dan banza da shege hadda. Duk ya haddace kalaman fina-finan soyayya, an ce da su ma ke ruɗe ki.
Kaga ya ishe ka haka nan, kar ka sake min zancen wannan mutumin. Mutumin da yake wari. In ka ga hamatansa in ya ɗaga ma ji nake kamar in yi amai.
Ki kwantar da hankalinki, mota ta fata kusan zuwa. Ha? Ana ga miki wannan magana. Ni fa in har zaki samu muradin zuciyata ki ci gaba da faranta min in samu biyan buƙatar zuciyata akan ki, to ni ba abin da ba biyan buƙatar da ba ki samu.
Ka san ba wanda nake kulawa sai kai ai.
Ai aka in faranta miki, bari zan yi shiru. Bari in yi wata yar dabara ko Allah zai sa babur ɗin ya tashi.
Wannan.
To.
10,000 ce.
To.
A yi ɗan cefane.
Kai. Wannan wahala haka? An gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin. Wannan tana tabbatar da cewa ina da wata manufa a nan gida.
Madalla. Na gode. Allah ƙara arziki. To ai kaga sai ka fito. Tunda dai kaga mu ba yara bane. Ballantana mu tsaya wata bidi'a.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba.
Subutar baki na yi, zumuɗi ne kawai da azarbaɓi.
Idan Bintan ta dawo, kya ce ina gaishe ta.
To. To.
Ni zan koma.
To shikenan.
In ta zo ɗin a isar da gaisuwar ta.
To shikenan, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Ka gan shi da ya taho?
Eh.
Yanzu haka a jihunsa cike yake da kaji manya-manya.
Are you sure?
Ni ya nake in zo ka caje shi.
To bani da shi. Hey! Stay where you are. Tsaya inda kake. Hukuma ba ta yarda da kai ba. Za mu caje ka. Eh.
A nan ɗin?
A nan gurin. Who are you, by the way? A nan za ka yi zigidir in caje ka.
Haba, in zigidir?
Eh.
Haba, haba. Ai ni dai me caje na a nan, wallahi sai dai biyo ni gida.
Ban gane biyo ka gida ba.
Eh, saboda ni ba gara ba.
Yama, wa kai. A'a, ƙyale shi mana. Duk gudun da zai yi gama tsaf. Mu ne muke da training na aikin 'yan sanda, muka san inda ake hawa tudu a gangara. Sai where you are.
Kamar shallaɓai, bala zan taya ka.
Please.
Inspector, inspector, ba ga mace bace ba, sake ta mana. Kai uwarka, uwata ce. Don ubanka ka sake ta, uwata ce.
Ba mace bace ranka ya daɗe, namiji ne.
Sake ta.
Za ka yi magana ma dan ubanka.
Kai, uwata ce. Sake ta.
Warwa.
Wayo Allah na na. Wayo. Wayo.
Idan ba na ga namiji ba shege ka cakin ba na gani, wallahi tallahi dogo ne, na nutse da girman Allah, ido na ido na.
To ko dan gaba dan ka gyara aikinka, ba abin da zai hana ba zan fasa ma kai ba.
Eh, ai ko gaskiya ne.
Yalla bai.
Kai ba ga abin da ya uwata ba.
Obey your mom. Obey your mom. Obey your mom.
Kai.
Ka dai ƙoƙari ka raba ni da shi, dan iska ne wallahi.
Obey her, ranka ya daɗe.
Eh?
Obey her. Uwa fa. Uwa. Mafi uba ko da uban sarki ne. Eh, to ka ji ko?
Na?
Ta ce kar ka kashe shi. Dan iska ne. Ja maka bala'i zai yi. Kai bari bakin uwa, a bakin uwa ba kyau.
Inna. Inna wuro.
Me ya faru?
Kin ga inna, da Allah taimaka min da 500, ki ranta min 500 wajen nan. Idan Saminu ya zo an jima sai na baki har da ƙari a kai.
Ran nan fa na ganki kina ƙirga kuɗi. Nai nai ki bani, kika hana ni. Kika ce wai ni tsohuwa ce, me zan yi da kuɗi? Kuma sannan ki zo kina tambaya ta kuɗi yanzu? Ba ni da shi.
Eh, haka ne, amma kuɗin sun ƙare. Ina wancan shashashan yaron da ya kai ni ƙara, haka suka karɓe min kuɗi duka. Shi yasa wallahi. A duba min. Kuma kin san na ce zan ƙara miki wani abun.
Da ƙari? To.
Wai ni baba, duk ina kuɗaɗen da nake gani kina ƙirgawa a cikin kuɗin nan? Ina sauran kuɗin suke?
Na sayi tumakai da su. Da awakai. Na ajiye in yi kiwo.
To, Allah ya sawaƙe.
Na fi ki farin jini. Yara ne kuma suke bani, ba tsofaffi ba.
La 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 la. La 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 la. Ha, alaikum salam. Ah, ga ina ai Hajiya Bintalo. Yau ke ce a wurin na?
To, dama ka san ni ne?
Ah, yau duk garin nan waye bai san ki ba, Allah na tuba.
Ikon Allah. Da Allah ina abokinka?
To, abokin kike duba? Ah, Alhaji Saminu mai naira kenan zaki ce.
Wani sunan da aka canza ma kenan?
Yi mana. Ai duk garin nan ba wanda bai san shi da wannan sunan ba, sunansa kenan Saminu mai naira. Ai in baki ce Saminu mai naira ba ma ba a gane shi. To ina taya ki murna na samun wannan hamshakin gawurtaccen mai kuɗi da kika yi. Don wannan zaɓin zaɓi ne mai kyau da kika yi.
Malam sarkin zance, kai ma ya koya ma kenan.
A'a.
Ko da yake an ce abokin damo guza.
To ai ai ina taya ki murnar zaɓi da kika yi na wannan hamshakin mai kuɗi.
Amma da maɗaukin kanwa shi ke Kaga, sai kiransa nake a waya ya ƙi ya ɗaga min waya kuma bana samun sa. Da Allah ko zaka nuna min inda gidansu yake?
Gidansu? Ke ba kya jin kunya ki je gidansu a ce ke surukar zamani ce?
Kunya? Allah ya sawaƙe. Kai kaga, barin faɗa maka, ni fa akan abin da nake buƙata ba abin da ba zan iya yi ba.
Allah.
To me a ciki? Da Allah ka yi min kwatance ina ne gidan in zaka faɗa min kawai.
To ai yanzu idan kika miƙe nan, kin san gangare ai. Ina gangare in kika miƙe ba akwai kwana da ta haka ba?
Ta gidan su Malam Garba?
Yawwa. To kina zuwa kwana gidan su Malam Garba in kika miƙe, ina shatale talen jikin gidan kwana gidan Malam Garba?
Inda ake faci.
Shatale inda ake faci. To kina wuce inda ake faci kika miƙe, hannunki na dama sai ki bi akwai wata tulluwa tulluwa guda biyu. Kina wuce tulluwa tulluwan nan sai ki shiga layin.
Kina shiga layin kika daɗa miƙewa.
Ba fa ka ga dan Allah ba fara ki kake sha ba in ce santi kake. Haba dan Allah, wannan wani irin surutu? Ka faɗa min daidai ga gidan Malam Garba ka ce eh, inda ake faci eh, sai ka ce zaki wani, amma kana ta min wannan wannan.
To ai daga nan ba nisa. Jarababbiya. Wannan an yi jarababbiya. Wannan mutum ya aure ta ya shiga uku.
Da ni kake?
Haba Bintalo. Yanzu duk saƙon da nake bayarwa a gida na ina neman ki bai taɓa samun ki ba.
Wani gida kake nema?
Ni ke nake nema kuma gashi na samu. Yanzu duk saƙon da nake bayar a gida ba a taɓa gaya miki ba. Eh?
Ka ga malam, ni fa ba sana'a nake balantana ka ce ka zo ka ci baka biyan ba ka kai min sako na a gida. Haka kawai?
To kin ga Bintalo, kwantar da
Ni wallahi kar ka sa. Ai da ka mun bayani tun ɗazu.
To.
Bayani ya kamata ka yi aiki.
Kin ga wannan saƙon da na baki? To na ba da irinsa ya fi sau shurin masaki a gida a ajiye miki.
Irin wannan?
Ƙwarai kuwa.
Fiye da haka?
Ƙwarai kuwa. Umma ki ba ta gaya miki komai?
Ai macuciya ce ta asali ba ta ba.
Ba na ba da irin wannan ya fi a ƙirga.
Wannan ɗin?
Gaba da wannan ma.
Za ka taho anjima?
A ina nan tafi.
Irin wannan dai.
Kar ki damu, to magana kaza fa.
Ah, daga baya ma yau zancen kazan. Amma wannan.
In dai waɗannan ne, to suna nan faggo-faggo.
Har kai na fara son ka wallahi. Abin ne sai a hankali. Baka ce kana suna ba ai.
I love you, ina son ki Bintalo.
Kawai ina roƙon Allah ya mallaka min kai ka rinƙa zuwa min da wayannan. Kaga, barin je in same ta. Sai ta fito min da sauran kuɗin da ta ajiye min. Amma fa ka zo an jima.
Ga ni nan zuwa, da me zan taho miki?
Irin wayannan dai.
Ba kya son bayan su da
A'a, kawai wayannan. Kar ka dawo daga baya. Wayannan fa. Ah, me haka, me haka? Ah? Sake ni, sake ni. Me haka?
Fa.
Waye kawar taki? Kin ga, dan Allah ki sake ni. Ni fa duk wanda baya amfani da wayannan ba wata alaka da ke tsakanina da shi. Kin ga da kina amfani da irin wannan ba ke zaki gani ba fa ni zan ganki.
Na kika samu wasu ƙawata.
Ina ruwanki?
Kin ga ai bin ki zan yi, tafiya za mu yi.
Ina za mu tafi? Dan Lami, kin ga na tafi gida.
Ah! 500 zaki bani mana, haba ai.
Na me? Subhanallah, ana ci, ana ci, ana ci, lafiya? Lafiya? Wai kai baka haƙura ne? Sarkin anaci?
To banda abinki Bintalo, ni ina zan haƙura a garin nan? Tun safe fa na kara ɗaya garin nan ina ta neman ki Bintalo. Ai ki dinga bin haka. Masoyi kamar ni Bintalo. Eh? Ba Bintalo. Ki taimaka rayuwata fa.
Ajiya ka bani?
Bintalo!
Na binta lama.
Bintalo!
Sha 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 wanda bai san irin aikin da ya kamata yi ba. Kai dai a matsayinka na ofisa, idan har aka ce a ƙasar nan wai irin ku ne za su riƙa kama barayi, to ina tabbatarwa da al'umma Cewar su yi da na sani, domin ko ba wani ɓarawo da za a taɓa kama.
Amma ranka dai kai gaggawa. Kuma nan can in fita daga nan gurin bai taso ba, domin aiki na bai zama complete ba. Mission ɗina in cimma burin abin da na sa a gaba shine magana. Kuma abun kunya ne a gurina in fita in je in ce na gani ban gama aiki na ba.
Kai har wani mission ne da kai? Bari in gaya maka, wallahi tun muna shaida juna da arziki, tun kan in sa karfan bindiga in buge ma kafa, ka fita.
Officer, takaddun nan da suke cikin wannan jakar, da ka san martabar su da baka je huta ba. Wannan jakar compliment ne daga different countries, Arab countries, ƙasashen Turawa da baƙaƙen fata, wanda aka bani compliment yanda ne gwagwarmaya da 'yan damfara da 'yan fashi da makami da 'yan kidnappers. Ita aka duba aka bani wannan yabo, amma ka shi very much unfortunate sai kai jifa da shi. Babu mamaki. Abin da ya saka haka, ka shiga ɗakin ɗan sanda da babban ilimi, amma kar ka manta ni na fara aikin ɗan sanda tun daga constabulary na zama kurtu, yau kuma gashi.
Kai, bari in gaya ma, duk wanda ya baka wannan takaddun, da kai da aka ba takaddun, da su mutanen da suka taru suka baka takaddun, duk taron mahaukata ne. Kai, ku fitar min da shi da ƙarfin tsiya.
Okay, sir.
Ba izini. Ba su da hurumin yin haka. Ba ku da wani hurumin. Kai ma kuma idan ka matsa za ka amsa kwari sa.
Sha sha.
Ah, ka so mu je mana.
Sai an bani oda.
Jikina ya bani an sato kaji, na yankawa an yanka, na gasawa an gasa, na soyawa an soya. Ka zo mu je. Ya! Kai, ka ce dan mayya. Let's go, zo mu ta mana. Ah!
Mazgaye da alheri zaki, mazgaye da alheri zaki, tafiyanka lafiya, saukanka lafiya, dawowanka lafiya da alheri mai nasara.
An gaishe ka ɗan toron giwa.
Ka ji alheri, ka ga alheri ɗan toron giwa.
Takawar ka lafiya. Takawar ka lafiya.
Amin a gaishe ku, amin a gaishe ku,
An gaishe ku yara. An gaishe ku yara.
Amin a gaishe ka, amin a gaishe ka. Ka ji alheri, ka ga alheri ɗan toron giwa.
Ka gansa ko? Ko nawa ne ubansa zai iya kashewa a kansa? Saboda duk duniya babu abin da yake so sama da shi, ko miliyan 10 ne.
Ba a nan take ba. Ka dai ga irin mutanen da ke tattare da shi. Ba ƙaramin hatsari ba ne. Kana ganin dakarun da ke tattare da shi har da takubba suke yawo.
Gaskiyar ka ne Nazi. Kuma an ce ko makwancinsa suna nan tare da shi. Ko ƙuda ba sa bari ya gifta sai sun ga bayan shi. Amma ka san menene?
Sai ka faɗa.
Na san yadda za a yi. Akwai waɗanda zan sa su ɗauko shi. Without wasting much time.
Allah ta ɓaci, billahi lazi an kama dogo an yi ram da shi. Shi kenan.
Mu ma ba mu tsira ba.
Ya? Kamar ya ba mu tsira ba.
Jiya cikin dare aka sace kutu.
Kai. To garin ya sarauta kana nan wani haɗa bibi ne birkitacce ne har ya zo birkita ya sace kutu kana wannan gida.
Ina zan sani. Kuma ina mai tabbatar maka in dai aka zo bincike to ana iya ganin kayayyakin nan.
Eh to, kaga ku kaya dole a masa taransifa. To. Sarki. To. Sarki.
Ya kake wani rirriƙe ni ne, me kake nema? To bari in gaya maka, na san abin da kake nema.
Me nake nema?
Kuttu.
Kuttu na yana wurinka ne?
Cika ni mana. Kuttunka yana hannunmu, idan kana buƙatar sa sai ka to.
Mu ce.
Kuttunka yana hannunmu. Ba kuttu na bari. Bari ko mu salwantar da kuttun wallahi.
Na fa hatsabibi ne ni fa, ku fa bani kutuna ko wallahi ranku zai ɓaci.
Sarkin barayi, kai da sata kake barazana, kai ƙananan ƙwari da tarkace kake sata, mu manyan barayi ne, mutane muke sata. Duk abin da ake daga birnin Yagowa zuwa cikin garin Sudu mu ne. Haka ka tsaya ka nutsu kan za mu baka aiki. Wannan haka yake oga, ko ya faɗa masa ƙudurinmu. Kurtun ƙananan ba abin da ya same shi, yana can lungu cikin maboya. Za mu baka aiki, idan ka cika aikinmu zan mayar maka da kurtunka, idan ka bijire zan ƙona shi, duk wani tsatsuba tsatsuba da ke ciki ko aljani ne ya ruguza ya lalace. Sata za ka yi mana.
Ta zo gidan sauƙi, me zan sato muku ko menene ina iya sato muku in dai kutu za ta fito.
Muna so ka sato mana magaji ɗan gidan mai gari, kuma da ransa ka kawo shi gabanmu.
Magaji kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ina ni ina satan magaji. Ina ni ina satan magaji, magaji da yake kewaye da fadawa kula da takwabi a hannu a zazzare. Ina ni ina shi.
Kaji, na tabbata za ka iya sato shi, saboda shirin naka ba cikin kuttu kaɗai yake ba. Na baka daga yanzu zuwa gobe war haka, idan ba haka ba.
Kaga, kawai ka karɓi ₦10,000 nan kai haƙuri da ita, saboda na ga babur ɗin nan naka yana ja a kasuwa, shi yasa kawai zan iya baka 10,000 nan.
10,000? Haba dan Allah, kuɗin ka tausaya mutane dan Allah. Wallahi in ka haka ni ka ragargaza na ai.
Kawai dai mafita ce, na ga wannan babur ɗin yana ja a kasuwa ne, kawai zan iya baka haka.
To ai ka san matsala ce za ta sa in sai da babur ɗin nan. Wallahi alƙawari na riga ne buntalo ba zan iya karyawa ba.
Kaga kawai in ba za a yi harkan nan ba ni kawai zan tafiya ta kawai.
Kun ga mutum yana cikin matsala kawai sai ku rinƙa mutane sayan wulaƙanci.
Za a yi harkan nan?
Kawai.
Eh?
Shikenan kawai a hakan.
Ma magana ni mafita ta nake dubawa, ba wai wani abu ba.
Allah ko 1,000 ka ƙara.
Ni ko sisi ba zan iya ƙara ma ba. Irga ka gani.
Sun cika?
Irga ka gani mana.
Ko 1,000 ba ƙara mu.
Ko sisi ba zan ƙara ma ba. Kawai magana kake, ka duba. Na gode fa. Kai, na ci banza.
Haba, wani irin kira ne haka nan ne? Haba. Gani gashi kuma kita alamin kira.
Ni fa ban gane miki ba, kwanan nan kwalliya kike sosai.
So nawa zan gaya miki? Kin zauna kina ruwan ido. Kowa ya zo ki ce ba kya so. To ni aure na ma zan yi.
Aure?
Aure.
A ina? Waye zai aure ki?
Za ku ki ga wanda zai aure ni.
Waye shi?
Za ki gan shi.
Eh lallai hakan zai iya faruwa. Ina da labari aikin fara neman samari na. Idan sun zo, idan bana nan ke ke fita ko?
Jikokin nawa zan aura? Jikokin nawa?
Kwarai kuwa ina da hujja. Dan yanzu na haɗu da Baba Gali ya ce kullum sai ya kawo min saƙo kina dannewa ba kya bani. Oh, dama kuɗin da nake gani a gidan nan duka nawa ne? Har nake cewa a ara min ba a ara min.
Ke Buntalo, ba na son shari. Baba Gali ai ya jika da ke, me zai da ke? Amma kwa dai kin yi asara son kuɗinki da kika gan shi kika ce kina son sa.
Kwarai kuwa ina da hujja. Gata. Kin gansu. Don kuwa yanzu nan muka haɗu da shi ya danƙa min wa'annan har ya ce yana sona.
Ke Binta, ba na son shari.
Shari zan miki?
Dama abin da ya sa ka gan mu tare da Binta, wata mujadala muke warware.
To, wace irin mujadala?
Ta zo ta gaya min cewa ita kake so har kana ba ta kuɗi.
Allah sarki kaka. Haka abin yake, ai ni ban ɓoye komai ba. Bintalo? Ki komai ba. Duk lokacin da kika ga na kawo kuɗi, to ina nufin magana ce akan Bintalo domin a fara shirye-shiryen biki.
Yau na ji wata magana. Yanzu sharrin mazan da ake faɗa ya zo kaina kenan. Ka manta lokacin da kake zuwa in maka kwalliya in fito muna hira da kai.
A'a. Kin ga yanzu kenan kuɗina suna da yawa a hannunki kaka. Za mu shiga lissafi. Kaga za ka iya tafiya. Sai ka dawo wani lokacin, kaga ai bai kamata mu yi zance gaban kakata ba ko? Ba a zo da wani abun ba?
Bintalo, ai sai abin da kika ce. Ni daman kuɗi ne na ware su, sai abin da kika ce shi za a yi da su.
To a yi ƙoƙari a zo min da wani abun wani lokaci.
Babban matsala.
Yauwa kaka, batun lissafin kuɗi na. Ba fa zai yi ba fa. Kuɗi fa kullum ashe sai ya kawo kuɗi bana nan sai ki din mu tafi.
Ban gane ba. To mu je, mu je, mu je mu yi a ciki ba a titi.
Amma gaskiya kai ɓarawo ne. In ba ɓarawo ba ne kai za ka can babur ɗin 17,000? Kwata kwata yaushe muka kakara da kai cikin satin nan ne fa.
Jimana dalla malam, kada ka ƙara ce mun ɓarawo. Kasuwa ce ai.
A'a, ai tambayar ka ne sai ka ce mun kai ba ɓarawo ba ne ba. Amma gaskiya ka daina irin wannan mugun tayin.
Kaga Saminu, kai ka ce mun in zo a yi harkan nan. Kaga kawai ka biya ni kuɗin NAPEP ɗina in koma kasuwa.
A to shikenan. Tsaya kawai mu magana ta gaskiya kawai. Ni ka tsaya ka siya gaskiya.
To ai baka shirya ba, bayan kai ka ce mun na zo ko nawa ne a siya ka matsu.
To kuma shikenan na ce ma na sai ka mun siyan hawan kawara kawai ka mun haba da Allah kawai ka siya abin nan.
Baka 20,000.
Haba 20,000 fa. Haba 20,000.
Kai malam, ina ne ka Ina yi ta kiran ka kaki ka ɗaga min waya.
Haba, ya za a yi ki kira ni ki ɗaga saboda in ke fa ne sai wayan nan ma.
Me kuma ya haɗa ka da wannan mai siyan kayan satan garin nan?
Eh?
Eh, me kuke faɗa? Ka sayar masa 20,000?
Baffa kana ji ba? Ka je in na kunna data zan ma transfer ɗin kuɗin mashin ɗin. Eh, abin nan.
Me yake faruwa?
Allah ya kyauta mace ta hana ka sayar da kayan da ka mallaka. Tir.
Me yake faruwa?
Wato kina ji Bintalo? Dama shiru kawai ne miki.
Kaga idan ka saida mai babur ɗin sai na lissafa ka a cikin ɓarayin gari.
Wato baby.
Kwanan nan kaina ya kulle can, ina tunanin ina ne kake samun kuɗin nan.
Wato baby, shiru kawai ne miki. Kin san dama an ce wanda ya san kimarsa to shiru kawai yake zaɓa. Wanda ya san kimarsa shiru kawai yake zaɓa. Ba ta yi ta musu yana ta ana ta bai magana ba. Wato dama ko maman mu ce ta ce ya kamata ƙanina a canza masa babur ɗin tun mota na siya. To shine fa na kira shi, sabon babura yake siya, ai na kira shi.
Aha, ba mota zaka siya?
Eh, ayi kakara sai a kawo sabon babur ɗin.
Eh wallahi, wallahi ka gani na gaji da hawa wannan babur na wallahi.
To
Bintalo,
baba ka da rana baba.
yawa sannu. To dama ina ta son in miki wani bayani. Ya kamata Bintalo ki gane, ki fita daga harkar samarin shahon nan domin ya zama tsakaninki da su tazarar da nisa. Ina fatan kin gane ni.
Baba Gali, kai kuma ni fa har yanzu na kasa gane wani ƙudiri ne da kai a kaina.
Au, ba ki san ƙudirina a kanki ba? A to amma tunda na ga yanzu kina kan wani uzuri, kar ki damu. A Bintalo, bari in maki wani ɗan bayani. Kin ga, to wannan kaɗan ne zan fara yi miki kyautarsu domin in fitar da ke daga tarkon samarin shahon nan.
Duka?
Duk.
Gaskiya wallahi na gode. Ban san da wace kalma zan misalta maka irin godiyar da zan.
Kuma bayan haka, Bintalo, ki koma gida ki tambayi kakarki irin tagomashin da na ringa bata domin kawai ta ajiye miki.
Allah!
Mun gode sosai.
Ka kwana lafiya, ka tashi lafiya, hutawanka da alheri zaki. Amin magajin sarki, amin magajin sarki, amin a gaishe ku. Malam, ina zuwa?
A baƙo ne ni, wato an ainihin aiko ni ne gurin magaji.
To daga ina?
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar.
Kai, waye ne zo ku hana shi wucewa? Ba kwa ganin babban bako ne? Malam, bismillah.
Afuwan mai nasara. Baƙo barka da zuwa.
Wato ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Allah cikin ikon shi, a cikin mutanenmu akwai wani mutum guda da ya taho wannan yanki a shekarun baya da suka wuce. Wato a ɗan yi haƙuri da abin da zan faɗa idan magana na ya ɗan wato tsauri.
A ba matsala, bismillah.
Wato shi mahaifinka wato mai gari yana da rauni.
Saboda ba shi da wani ƙwaƙƙwaran shiri a tattare da shi, kuma baya son ci gaban kanshi, saboda ya fi so ya tsaya a matsayin shi na mai gari, baya so ya ainihin matsa zuwa mataki na gaba, wato ya zama ainihin sarki mai daraja na ɗaya.
Eh, a gaskiya haka ne, domin shi mai gari a kullum so yake tabbata a matsayinsa na mai gari.
Allahu akbar. Wato ainihin makasudin zuwa na wannan guri, na zo ne musamman domin in taimaka maka. Akwai wani shiri da za a yi maka. Za mu tashi da ni da kai za mu tafi ɗan nan gaba kaɗan, akwai wani tsibiri da za mu je wannan guri, wato a yi maka wani ainihin shiri wanda nan ba da jimawa ba cikin ikon Ubangiji kana iya karɓan sarauta. To da zaran ka karɓi sarauta, wato duk abin da kake da buƙata shi za a gudanar a wannan yanki naku gaba ɗaya. Idan dai Allah ya sa ka ga wato ainihin shi gwamna ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, kai ko da shugaban ƙasa ne Allah ya haɗa ka da shi, to duk abin da ka umarce shi ya yi dole shi zai yi, ko yana so ko da baya so.
To alhamdulillah. Dama na jima ina jiran wannan rana.
Na'am.
Yanzu ina sauran mutanen naka suke, algafarta malam?
Wato ainihin wannan guri da za mu je ba wani tafiya ba ne mai ainihin nisa sosai, amma kai yanayin yadda zaka ga tafiyan, za mu yi tafiya ne a cikin daƙiƙa kaɗan, amma a zahiri tafiya ce wato ta ainihin kwana 2 jirgi yake yi a sama a sararin samaniya. To shine za mu yi shi a cikin lokaci kaɗan cikin ikon Ubangiji. Allah ya hore mana wannan baiwa.
To alhamdulillah.
Na'am, sai dai wato su waɗannan mutane naka ba za yiwu mu tafi wannan guri da su ba, saboda guri ne da babu wanda zai taka wannan guri sai dai ɗan sarki ko kuma wato ainihin wani babban malami ire-iren mu.
Bismillah.
To bismillah.
Kai ku jira mu, za mu je nan mu dawo. Baƙona ne, yanzu za mu dawo ba da jimawa ba.
Ranka ya daɗe, an ce kar mu ɗauki idon mu a kanka.
Kai, ni za ka yi wa rashin kunya? Ina faɗa kana faɗa. Garin nan fa nawa ne. Umarni na za ku ji ba ni mai gari ba. Domin mai garin ma nan gaba kaɗan ni zan maye gurbinsa. Nan kamar kwanar Galadima na bayan gari.
Eh to haka zaka gani a idonka. Amma a zahiri tazarar da ke nan da bayan duniya, bangon duniya, bai fi ba shi da tsayi. Ina kayana?
Kai nan gabas, ƙarƙashin kwarin kunya, akwai wata tsamiya, ka tona haƙa ɗaya tun kai na wajen.
Na gode fa.
Ca nake ba za ka fito ba ai.
Amma na ji daɗin ganin ki, kuma na daɗe ina neman mace kalar macen da nake so a raina zan aura. Allah ya nuna miki.
Allah ko?
Amma me sunan matar tawa insha Allah?
Dama na san daga ganin ka za ka yi garaji. Ka kwantar da hankalinka, sunana ai ba wani abu ba ne. Nan zuwa gaba za ka sani.
Ki sake faɗa tarkon irin waɗannan yaran. Hasali ma mafiya yawan rashin albarka aure tana ɗauko asali ne daga farkon manema auren. Saboda haka Binta, ki wuce ki Tafi gida, ina zuwa.
Wannan waye wannan ko babanki ne?
Kawu, gaskiya ni ka daina min irin wannan abun.
Ni ne kawun naki?
Kaga wannan fa shine yanzu na 12 da yake zuwa wurina neman aure, amma duk ka tarwatsa min duk plans ɗina. Sai ka ce kai zaka aure ni?
To dama wane ne zai aure ki idan ba ni ɗin ba?
Aure? To, a'udhu billahi, sai ka ce a garin Maguzawa?
Kaga dan Allah shirme ne kawai, kuma ka san wannan abun nan da ke damuwar tsofaffi idan sun fara tsufa ya dan fara cin kai.
Kawo, ka yi haƙuri kawo. Ni mutum ne na gari wanda na zo kuma Allah ya
Aure. Wallahi dama na daɗe ina neman mai kumari. Wallahi. Allah. Mu tafi ko?
A'a, zagaya ta can. Zan ba ta sako ta kawo ma. Zan ba ta sako kawo.
Ai yana son sako irin haka, ka gane? Ai wallahi kawo yana buƙatar saƙonni.
Mun zo, kada in faɗo, kada in faɗo. Yawwa. To ga shi ma a ƙofar gida. Na turo yara wajenka bila adadin ka bani kuɗina, amma ba a samun ka. To ga shi na zo da kaina, ka bani kuɗina.
Alhaji Audu, kuɗinka ina sane da su. Ka yi haƙuri, waɗansu abubuwa ne suka sha min gaba, nake so idan na kawar da su zan zo har gida in kawo maka kuɗinka.
Wane uzuri? Kwana nawa muka yi ya ƙare har da kwana 6. Ka bani kuɗina kawai, in ba haka ba zan maka wankin babban bargo yanzu.
Alhaji Audu, kada ido ya rufe, na ga kamar da akwai alkunya tsakanin ni da kai. Sirikina ne fa kai, ‘yata tana gidanka ba.
Siriki? Kai wa ya gaya maka cewa a maganar kuɗi ina wani surukuntaka ko alkunya? Daga jinya fa na taso na zo gidanka maganar kuɗina. Babu wannan maganar, ka bani kuɗina. Kuma bari in gaya maka, da ina duba alaƙa a kan kuɗi, da ba zan yi arziki ba, ba zan kawo ma yanzu ba.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji Audu, yanzu ko dan darajar ‘yata da take a cikin gidanka ba zai sa kai mun alkunya ka ɗaga mun ƙafa ba.
Wace alkunya? Kai ba dan ma na kai zuciya nesa ba. Wannan fitinannen 'yar taka abubuwan da take ai da na sa sun matso da kai na kamfata maka mari. Ƙwarai. Bari ma ka ji, zan ɗauki matakin da dole sai ka biya. Ɗan sanda zan je in haɗa ka da shi ko kuma mu je wajen alƙali tare da kai.
To ka yi haƙuri.
Ku mai da ni gida. Kai kuma ni zan dawo da kaina, ba zan turo ba. In baka bani ba. Ku yi a hankali.
Ka a hankali.
Je ka a hankali.
Galadima. Yanzu abin da ku muke nan. Duk zaman da muka yi da
Ka daɗe kai karko sarki. Gaskiya ne.
Amma a ce Yarima ya bata hannunku. Kuma har ku zo ku gaya mu. Ai bai kamata ma ku zo ku faɗa mu ba. In ban ga Yarima ba kuma ba zan gan ku ba. Gaba ɗaya ku ban ga amfanin ku ba. Bari tabbata muku. Ya kamata yanzu tun da bakin ku da hankalin ku za a yi muku magana ku ansa. To ku gaya mini inda Yarima yake. Kowa ya karɓi Yarima. Ku gaya mun shi kowa ne ne.
Duk inda kuka aje yaron nan ku to shi.
Gaskiya ne. Wallahi za ta kai gare da ba an muku magana ma ba ku ji ba balle ku ansa din. Zan sa kun san da zan tura ku.
Munafukan banza, munafukan wuri.
Ba zan idan na bar ku Allah shage take. To bari ga ku ne. Aikin banza, aikin wani. Alo? Ye? Yarima na hannunku?
Kuɗi za ka ba mu naira miliyan 100 idan har ya kai haka a wajenka.
Yanzu kuna ina?
Idan kimar ɗanka ba ta kai miliyan 100 ba, sai ka sanar da ni da wuri domin na gaya maka wurin da za ka ɗauki gawarsa.
A a a a. Ka ku illanta mini yaro. Wannan yaro da gwani shi ke guda ɗaya tak wanda Allah ya bani. Ko menene zan baku? Ya isa da shi kenan, shi kenan, zan samu da zaka. Na san zan baku. A'a, maimakon in yi a ɓoye, ku gaya mini me kuke so. Ba zai yiwu ba. Ina nake da wannan? Bakin abu da na taramani wani babanmu ya bari da nawa da abin da samu da gonakin da muke da su, gona sai gaba ɗaya abin da ba za samu. Ya samu miliyan 100. La sarki magaji.
Allah ya baka haƙuri.
Sarki magaji. Na zan same shi.
Ranka ya daɗe. A gaya ciyaman sai ya rubuta sai a miƙa gwamna.
Talaka fito. Chairman na ina? Dalar to chairman din ne yana ina yanzu? Yanzu duk wani magana sai an sa hannu, sai ya ja cike, sai ya ba PMB, sai ya ba wane ai abin sun ce gobe gobe zuwa gobe sun bani kwana ɗaya suka bayar.
Subhanallah.
Magaji babu shi. Wallahi wallahi wallahi. Magaji babu shi. Magaji babu shi. Wa Allah. Ba magaji. Idan magaji yake cikin billahi. Ba magaji wallahi babu shi. Babu shi.
Allah
Za su kashe mana magaji. Ba da wani dama ne. Wannan kujerar ta zama fafaran da kenan.
Billahi lazi yau ta ɓaci. Ƙur'ani sarki. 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 Sarki.
You are under arrest. Kana motsa zan buɗe maka da wannan bindigar yanzu.
La ilaha illallah. Eh sarki.
Dama na san haka za ta faru. Ai tun da aka sace kuttu, to na san komai na iya faruwa. Ƙaryar mu ta ƙare, amma dai duk bala'i ni akwai mafita.
Sarki mu fita tare. La ilaha illallah. Na. Bismillah labai. Na. Ah. Ah. Amma hatin da yana riƙe shi.
Kwashe gawansa, kwashe gawansa. Kare kare bace, kare bace. Kwashe zai ina dawowa zai bace shi ma.
Ba Lami Beauty, wallahi har kin tsorata ni.
Baki samu labari ba ne? Yanzu na ga mijinki an kama shi har da onka a hannun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya musu?
Ko dai yana da abokan gaba ne. Subhanallah, Bintalo.
Inna lillahi.
Subhanallah, me ya same ki?
Cikina ke min ciwo.
Ko dai ciki ne?
Wai ba kuɗi ne. Amma ba lokacin da za ka yi mana wannan ba ne. Don Allah kai mana ranka kai mana. Saboda yaro ne fa a hannu. Magaji ne suka kama suka riƙe. Aka ce sai na ba da wannan kuɗin.
Ba za a kai musu ba, kada ka kai musu kuɗin. Saboda ni ne na sace magaji. Na kuma kaiwa masu garkuwa da mutane. Na kuma yi hakan ne ba don komai ba saboda akwai kuttuna na tsafi da suka riƙe. Na yi alkawarin zan kawo musu magaji, idan na kawo musu magaji za su ban kuttuna. Na yi hakan ne kuma da niyan idan na kai musu magaji, in suka ban kuttun zan sato magaji kuma in dawo da shi.
To yanzu sun baka kuttun ne?
Sun fasa.
Ke ba magaji. A ba magaji ke. Tunda suka fasa kuttuwa magana ya ƙare.
Wannan ba matsala ba ne ranka ya daɗe. A hakan akwai sauran dabaru. Saboda ina da wasu ɗamaran da zan je in yi, kuma ina mai tabbatar maka zan je in ɗauko magaji zan dawo da shi da ran shi da lafiyar shi.
Yanzu ya za a yi kenan? Ka ce kar a kai kuɗi kuma. Ka ce kada a yi komai da komai. Yanzu in ko ka kawo mani ɗana magaji a nan, wallahi duk wani abu da kake so a wannan gari, wallahi ni mai maka ne.
Ni ma kuma na ɗauki alkawari daga rana mai kamata yau sata na daina yi, na tuba ni da kaina kuma zan ɗauki kaina zan kai gurin hukuma. Abu ɗaya ne kawai ba zan daina ba, shine gabar da ke tsakanina da Audu sarkin noma, saboda shi ya yi sanadiyar mutuwar mahaifina. Wannan dalilin yasa nake ganin mutanen garin nan kowa azzalumi ne, saboda su suka je suka ba da shaidan zir a kotu. Wannan har gaban abada gabar tana nan babu fasawa.
Abin da nake tsoro Haladu, saboda alkawarin kada ya ki cika, saboda kai kayi wannan abu saboda kutu, mu kutu ga yadda zama.
Wannan karan gaskiya ce na riƙe.
Ga sarki sarkin barayi komai riba kan idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale.
Allah taimake ka, Allah ya baka sa'a, Allah ka mana kai lafiya da kai da magaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta, wannan abin da kike nufi za a yi ba da ni ba. Ni ba bakin jahili ba ne. Na san abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Ubangiji sai ya tattara duk mutumin da ya kashe ɗansa da ransa da duk mutumin da ya zubar da ciki ranar gobe alkiyama, sai ya tambaye shi dalilin abin da isa ya kashe shi. Na san wannan, don haka ba za a tafka irin wannan zunubin tare da ni ba.
Yanzu baba kenan kana ba da goyon baya da na haifi wannan ɗan ɓarawo? Ina wani abin alfahari haihuwa haɗa zuri'a da irin wannan.
Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Kina ji na? Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ubangiji subhanahu wata'ala a irin hikimarsa da baiwarsa yake iya cire annabi ko manzo ko waliyi daga jikin wanda ba mumini ba. Da irin hikimarsa da dabararsa Ubangiji yake iya cire ɗan banza, fajiri, fasiki daga cikin wanda yake mumini ko ma annabi. Wannan shakiyancin da kika zo da shi, wanda ba za a yi shi tare da ni ba.
Yanzu baba haka zan ci gaba da kasancewa da rayuwa ta rashin annashuwa. Baba, don Allah ka amince.
Ai Allah ma za ki yi wa godiya. Domin lokacin da kike ‘yan matancinki babu irin abin da baki shirya ba Ba irin yaudarar da baki wasu suka ji raɗaɗi a cikin zukatansu ba. Saboda haka ta iya yiwuwa ma in kika yi haƙuri sai Allah ya sa wannan bala'in da masifar da zaki zauna a cikinta ita ce sakamakon ko ka fara irin abin da kika yi kika yaudari mutane a rayuwarki ta baya. Karki mun kuka ana. Na ce miki kake mun kuka ana.
Ka ci sa'a ma da ka samu dambun. Wallahi dambun nan da fiyo watan nan da ka samu ka ci sa'a. Zuwa gobe na rantse maka da Allah idan ba a kawo kuɗi ba dambun ma ba za ka samu shi.
Amma fa mun raina wa sarkin barayin nan hankali.
Ai na gaya maka ya ɗauka za mu ban masa kuttun ne. Da mun ban masa kuttun da ba mu iya yin komai ba. Sha sha sha.
Ƙarya kuke ƙananan arna. Kar nake kallon ku. Ni nan da kuke gani ba dai mutum ba, ba dai aljan ba, sai dai Allah. Ku kame kam a gurin arna. Kai kuma taso mu tafi.
Ba Allah nan zaka.
Ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
Hai, gudu zan.
To ka ga alama sai an gargaje shi daga nan sannan zai. Na ga alama. Move, my friend. Azamu! Ka kiyaye ni, ka kiyaye.
Kai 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 kai. Me yasa baka da hankali ne? Kai baka ga abin da ya mana ba ne? Ko baka taimakon da ya mana ba? Sarki, duk da na san cewar idan ka so ka ɓace, za ka ɓace.
Tuntuni, tuntuni, shi wannan da yake wani rawan kai, idan da na so wallahi ba za a ƙara sunan da ni ba, tuntuni na ɓace. Bat!
Kaga wannan taimakon da kai hukumar 'yan sanda, ina tabbatar maka za ka samu sassauci akan abin da za a yi ma.
Ni fa har yanzu ban yarda da mutumin nan ba.
Eh?
Ban yarda da shi ba har yanzu.
To wannan ƙoƙari da taimakon da ya hukumar 'yan sanda, kai da ka shekara 30 kana aikin nan baka yi ba. Ɓarawo ƙwaya ɗaya gagare ka. Yau je mutanen da ya samu ka kama. Nonsense. A da Allah sarki, da Allah ka yi haƙuri.
Ba komai.
Menene?
Addu'a nake yi.
Kana motsa baki, me yake faruwa?
Nace addu'a nake yi. Irin wa'annan suna
Amma addu'a ka rasa inda zaka yi sai a nan zaka yi mana addu'a?
To wayannan mutanen suna cikin kuma addu'a ba ina za a yi addu'a?
To la'asar ma baka yi ba sai a nan, karkare na mana hankali. A ofisa. Je.
Ko da dai kotu ta tabbatar da Audu manomi ya zalunci sarkin noma, tunda shaidun da ya gabatar sun tabbatar da haka a gaban wannan kotu, kuma shi bai Musa ba game da abin da ya gabatar na ƙarya. Don haka bayan ya biya shi dukiyarsa da ya handame, kuma zai biya shi naira miliyan 20 na ɓata masa suna da ya yi.
Kuma za a miƙa kuɗin ga magadan sarkin noma saboda yanzu baya duniya. Kuma zai zaman gidan yari na shekara 5 saboda abin da ya aikata na game da sarkin noma. Su kuma shaidunsa da suka ba da shaida ƙarya, kowannensu zai zaman shekara 3 gidan yari ba tare da tara ba.
A taimake ni alƙali, yanzu ma a gidan yari nake. A taimake ni in cika a gidana, a yi haƙuri.
Shi kuma Haladu, duk da kayan da aka sata ko da dai an dawo da su, wa'anda kuma suka ɓata an biya. Bayan haka, wannan kotu ta yi duba kuma ta yafe musu domin ta kalli irin nadamar da suka yi, sai dai ina musu fata da su kori gaba a wannan laifuffuka kuma su zamanto mutane nagari.
Yes, sir. Sir, my mission was completed. So zan koma bakin boda inda na saba gwagwarmaya da fada da 'yan fashi da makami da masu dabashin crude oil da masu kidnapping da yadda duk wani wanda mara gaskiya in ya zo mu muke san yadda za mu yi mu dagula hankalinsa. So da idan wani abu ya zo ya gagare ku kwa iya nema na.
Kai, kan na gafara can. Sha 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 wanda ma bai san irin aikin da yake ba. Tun da aka kawo ka, tun da ka zo nan, ka gaya mu wani ƙoƙari da kai da wajen jajircewa da kai. Magana ake ta sarkin barayi. Sarkin barayin nan kuma shi ya kama kansa da kansa. Ba kai ka kama shi ba. Who are you? Har zaka ce wani wai in wani abu ya sami wai ai alatin naka.
Ranka ya daɗe, kai ne kake ganin wannan. Amma yanzu a headquarter ana nan ana organizing, ana haɗa gagarumin walima wacce za a yi min wanda gwamna da shugaban ƙasa ma zai je gurin in ba wasa ba. Ranka ya daɗe. A ba wani abun nan ba ne ranka ya daɗe ke ta a. And please, Allah ka gaishe mun da mahaifiyarka. Sannan ka ƙara gaya mata ina mata sannu. Amma fa idan kana son ka ƙara samun ci gaba, ka ɗaukaka, tauraro ka ta sake haskawa, obeha.
What?
Obeha.
Alhamdulillah dai kawai.
A Haladu.
Ina wuni baba? Ah, nawa.
Ai ni na ga ina ciki na ga ana ta shiga da abinci kala-kala, har da yadin shadda. Kai Haladu, ai wannan hidima ta yi yawa.
Ha baba ba, ai babu komai, ai babu komai, babu komai, ai akwai ne. Inda babu ai ba za a yi ba baba. Kuma yanzu wane ne nake da shi da zai ci dukiya na? Ai sai dai kuɗin tunda babu uwa babu uba.
Allah ya ji kan sarkin noma.
Amin.
Haka muka ringa tsinewa bawan Allah nan bai ci ba bai sha ba. Ka inna lillahi wa inna.
Ba komai, ai ya wuce, komai ya wuce baba.
A'a Haladu, ai ba za a ce ba komai ba. Fatanmu tsinuwan nan duk da muka yi wa sarkin noma, Ubangiji Allah ya tattara ta ya kai kabarin Audu manomi. Shine cikar burinmu.
Allah dai ya yafe musu duka ne baba. Allah ya yafe musu duka.
A'a, banda Audu.
Allah sarki.
Talatu, kin faɗa masa saƙon nan? To, Haladu, abin da za a yi gobe ko jibi sai a yi a gama. To, ka gaida gida.
Amin, amin.
Na gode wa Allah mijina a yanzu da zan aura ba ɓarawo ba ne. Sarki ne a yanzu, amma fa ba na ɓarayi ba.
To,
Sarautar me kenan kika naɗa ni?
Sarautar birnin zuciyata.
To ai ko zan so ki haɗa min sarautar biyu. Ki haɗa min duk da sarauta ta ta baya ta sarkin ɓarayi. Saboda mai yiwuwa ta yi amfani nan gaba kaɗan.